أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 18 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 18 da watan uku, watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birnin na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 18 a jerin darussan tafsirin Alƙur'anin wannan shekara, kuma shi yake zamantowa darasi na biyar a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da fawaid ta Ahqaf, wanda a jiya mun kwana aya ta 15, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'tuhu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. يو ديردات الله سبحانه وتعالى زامو تاشي دقا آية تشاشدة أتكن ونن سورر. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan karanta Alƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon fassara sa kama yuhibbu wa yarda rabbuna jalla ula. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alƙiyama. Aran aya ta 16 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Allah ya ce ula'ika, wa'ince ne ya masu waccan sifar da aka ambata. Allah ya ce alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne wanda musu Allah muke karɓa musu kyakkyawan abin da suka aiwatar na aiki, wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma musu Allah muke yahewa game da abin da suka aiwatar na kurakurai. Sai Allah ce kuma fi ashabil janna, mu sanya su a cikin layin mutanen da muka musu goma ta arziki da shiga aljanna. Wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun, wannan alkawalin gaskiya ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alkawali da shi, Allah ya sanya muna ciki. Malami suka ce kalmar ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, to Allah yana magana ne da mutanen da muka ambata tun daga shekaran jiya har zuwa jiya, wasu suke da sifofi kamar haka. Sifa ta farin, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun balaga, wanda sun kai shekaru na girma shekara 33 da muka yi bayani, kuma sun kai shekara 40, sannan kuma suka riski abin da ba su aiwatar ba na daga shekarunsu, suka yi ƙoƙari, suka dage, suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suka roƙi Allah da ya taimake su akan aiwatar da nagartattun ayyuka da Allah yake so kuma yarda wannan ayyukan. Sannan kuma suka roƙi Allah akan Allah ya daidaita, ya shiryar musu da zurriyarsu, kuma suka ce ubangijinsu da suke bauta ma, zuciyarsu ta faɗi haka, gangan jikin ya tabbatar, shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suka tsayu bisa wannan tafarkin na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce masu wa'annan sifar, na taqabbalu anhum ahsana ma amilu, musu Allah muna karɓa musu kyakkyawa daga cikin abin da suka aiwatar, ayyukan da suka aiwatar kyakkyawa. To Allah ya ce na taqabbalu anhum, mun sanya an hannaye bibbiyu, Allah ce muna karɓawa daga wannan aikin, ma'ana aikin da suka aiwatar Allah ya karɓa musu. Ba ƙaramin nasara ba ce mutum ya yi aiki a rayuwa Allah ya karɓa masa. Ba yin aikin ba ne ke da wuya malam, abu mafi wuya a rayuwa shine ka yi aikin kuma Allah ya ce ya karɓa. Duk abin da muke ta yi jama'a ba ma da tabbacin cewa Allah ya karɓa, amma su masu wannan sifar sai Allah ce abin da suke aiwatarwa ko suka aiwatar Allah ya ce ya karɓa musu. Nagartattu daga cikin ayyukansu da biyayya ga iyaye da suka yi da kyautata musu a rayuwa, Allah ce wannan gaba ɗaya mun karɓa. Sai Allah ke cewa wani tajawazu an sayyi'atihim, kuma musu Allah subhanahu wa ta'ala muna yafewa da game da kurakurai. As-sayyi'at dunal kaba'ir, abin da bai kai al-kabira ba. Ya ga ce as-sayyi shine abin da mutum ya aiwatar na mummuna na laifi wanda zunubin bai kai matakin kabira ba. Shi yasa idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, to Allah ya yi alkawalin zai tsare sa daga aiwatar da manya-manyan kaba'ir. Allah ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan zunubai irin su shirka, irin su zina, irin cin dukiyar marayu, irin cin dukiyar riba, irin ƙazafi wa bayin Allah nagartattu, irin su sihiri, irin su rashin adamul uquq ga iyaye, to in ka nisanci wa'annan ababen, to sai Allah ya taimake ka akan yahe maka ƙananan zunubanka. Su ne as-sayyi'at, irin abin da ba a rasawa na ƙarerai da ake wanda ba su kai manya ba, irin abin da ba a rasawa na kurakurai da kuma rashin cika wasu abu daga cikin ibada, duka laifi ne, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe wa ɗan annabi Adam wa'annan ababen. Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe muna. Sai Allah ke cewa kuma fi ashabil janna, ai wa yudkhiluhum fi ashabil janna, kuma sai Allah ya shigar da su a cikin layin ɗan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sanya su tare da mutanen da Allah yawa alƙawalin shiga aljanna. Akwai mutane da dama da Allah ya musu shi alƙawalin shiga aljanna tun daga kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai Allah ce wannan abun wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, alkawali ne na gaskiya wanda musu Allah muka yi musu alkawali in dai suka siffanta da wa'ancan sifofin, to Allah ya ce alkawalin da muka yi shi ne za mu sanya su aljanna. Sai kuma Allah ya ce alkawali ne na gaskiya, ya fito ne da wanda yake gaskiya, baya faɗin abin da ba gaskiya ba, sannan kuma in ya faɗa al'amarin baya saba alkawali. Allah ya yi alkawali, inna Allah la yukhliful mi'ad, Ubangiji baya saba alkawali. To Allah ya yi alkawalin shigar da su aljanna. Allah ce wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, wannan alkawali ne da Allah ya yi na gaskiya wanda shi Allah ya musu alkawali. Malami suka ce a ƙarƙashin wannan ayar, ayar tana nuna muna wasu ayyuka da suke kai mutum zuwa ga aljanna. Daga cikinsu Allah ya faɗa tun daga innal ladina qalu rabbuna Allah, yin imani da Allah tsantsagwaransa, da kuma istiqama akan addini, da kuma biyayya ga iyaye, da kuma ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'ya. Domin da Allah yake faɗi cewa suna addu'a wa aslih li fi dhurriyyati, ai bagana ce akan tarbiyyantar da yara. Shi yasa ya zo a hadisi ingantacce na Annabi Muhammad, annabin Allah ya ce duk wanda Allah ya bai wa iya mata guda biyu, duk wanda Allah ya bai wa mata ‘ya'ya guda biyu, mata biyu ko uku, sai ya tsayu akan tarbiyyantar da su, ya ɗora su akan manhajil kitabu was sunna ala fahmi salfi salih, suka kai matsayin aure ya auratar da su, annabin Allah ce kunna lahu hijaban minan nari. Wa'annan yaran da Allah ya baka dalilin tarbiyyantar da su da kai sun kasance maka garkuwa daga shiga wutar jahannama. Jama'a mun fahimta? Kaga magana tarbiyya ake kenan ko? Shi yasa yana da cikin abu mafi girma kuma mafi wahala a rayuwa tarbiyyantar da yara, musamman a irin wannan lokacin da fitintinu suka bayyanu. Sai mutum ya zauna da 'ya'yansa a gida, 'yarsa ta yi shekara 5, 10 da waya bai sani ba. Wani fa in aka nuna masa hotar 'yarsa wallahi ba zai da ita bace, saboda yanayin da ya ganta a cikinsa. Shi ya sanya Allah ya bada wannan lamanin da duk wanda ya tsaya akan tarbiyyantar da yara. To suka ce wanda ya sifantu da wa'annan sifofin, to Allah ya yi bayanin hanyar shiga aljanna ne. To sai malamai suka ƙara daga cikin abin da ke kai mutum aljanna, tun duk abin da ake ta nema menene? Ka samu aljanna ko? To ya za a yi ka dace da gidan aljanna ɗan uwa? Suka ce na daga cikin hanyoyin aljanna bancin sifantuwa da wa'ancin sifofin da Allah ya ambata, abu na farin tauhidullah azza wa jalla, ka kaɗe ta Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka, sannan wa ta'azimuhu, kuma ka girmamar da Allah, wa mahabbatuhu, kuma ka so Allah, wa khashiyatu, kuma ka tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawakkulu alaihi, kuma ka dogara da Allah. Wannan abun duk abu guda ne. Ka so Allah subhanahu wa ta'ala, ka kaɗaita shi, ma'ana kada ka haɗa shi da wani abin bauta cikin duk abin da kake bautawa, cikin bautarka kakka haɗa Allah da wani abin bauta. Mala'ika Jibril ya zo wa shugaban halitta Annabi Muhammad, yake cewa annabin Allah cewa duk wanda ya mutu cikin al'ummarka, ya ce mala'ika ausani Jibril annahu man mata min ummatika la yushrik billahi shay'an dakhala aljannata. Annabin Allah, duk wanda ya mutu cikin al'ummarka bai taɓa haɗa Allah da wani abin bauta ba, manzan Allah Aka ce ma manzon Allah ya shiga aljanna. Duk wanda ya mutu cikin al'ummar annabin Allah bai taɓa shirka wa Allah ba ko so ɗaya a rayuwa, ya mutu baya shirka wa Allah, in ya mutu ya shiga aljanna, in ji mala'ika Jibril. Kaga tauhidi kenan ko? To tauhidin shi zai baka damar ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa annabin Allah annabi Muhammad ya ce thalasun man wajadahunna faqad wajada halawatal imani. Ɗabi'a guda uku, duk wanda Allah ya datar da su to ya samu ɗanɗanon imani, Allah ya arzuta mu da su. Ya ce ayyakuna Allah wa rasuluhu ahab wa rasulahu ahabbu ilaihi mimma siwa. A waye gari cewa ka fi son Allah da manzansa akan dukkanin wani halitta a duniya, to ka samu ɗanɗanon imani. An yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka ji kana son mutum ba don komi ba, ba don kuɗinsa ba, ba don mulkinsa ba, ba don ƙarfinsa ba ko kuma matsayinsa, a'a, sai dan dai yana son Allah. Sannan kuma mutum ya wa ayyaka raha in ya'uda fil kufri ba'da idza anqadhahu Allah. Mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan Allah ya tsamatar da shi. To in ka samu wannan guda uku, annabin Allah ce ka samu ɗanɗanon imani, Allah ya datar da mu. To ka samu son Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ka dinga dogaro wa Allah, kana girmamar da shari'ar Allah. Girmamar da Allah shine girmamar da umarnin Allah. Duk aka ce abu na Allah ne, to ka ji wannan abu mai girma ne a gunka. Abu na biyu jama'a, cikin ababen da ke kai mutum zuwa ga aljanna shine al-iqtida'u bir rasul sallallahu alaihi wa sallam wa ta'atuhu. Mutum ya dinga koyi da annabi cikin duk abin da za ka yi na ibada a rayuwa, to ka koyi annabin Allah. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Za ka yi sallah itar manzon Allah, za ka yi azumi irin na manzon Allah, za ka aurar da 'ya'yanka, aurar da su yadda manzon Allah ya aurar da nasa, za ka auro kai karan kanka, yi auren iri da manzon Allah ya yi aure. Sannan kuma ka yi wa manzon Allah ɗa'a cikin duk abin da ya umarce ka. Ya zo a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa san cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya ce duk al'ummata, duk al'ummata, dukkaninmu kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Kowa zai shiga aljanna sai wanda yake shiga. Ƙila sai sahabi suka ce wa man ya aba ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa za a cewa ga aljanna ya ce ba zai shiga ba? Ƙala sai annabin Allah ya ce man ata'ani dakhala aljannata, duk wanda ya yi min da'a cikin abin da na zo da shi ya shiga aljanna. In aka ce manzon Allah ne ya ce ayi kaza ka aiwatar, to ka shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba min yaki aiwatarwa, annabin Allah ce kamar an cewa na shiga aljanna ka ci ka ne. Ashe abu na biyu shine in kana son ka shiga aljanna dan uwa ko ƴar uwa, yi ƙoƙari ki koyi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, almuhafazatu ala salawati fil jama'a, kiyaye sallah guda biyar a cikin al'umma. Ka kiyaye salloli guda biyar a cikin jama'a, sallar azahar, la'asar, magariba, lisha'i, subahin. Wa'annan sallolin ka dinga yi cikin jama'a kuma kai bisa ilimi. Ya zo da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sun cewa ya Rasulallah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa halaltu al-halal wa haramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'a adkhulu al-janna, adkhulu al-janna? Aka ce manzon Allah, shin annabin Allah ya kake gani idan na kiyaye sallah guda biyar cikin al'umma, na kula da halal, ba na cin komi sai abin da yake halal kina, na rabu da haramun, ya annabin Allah, in na tsayu akan haka ban ƙara ba na shiga aljanna? Annabin Allah ce ƙware da gaske. Ashe kiyaye sallah guda biyar jama'a a cikin al'umma yana kai mutum zuwa ga aljanna, Allah ya datar da mu. Abu na huɗu daga cikin abin da ke sa mutum ya samu cikin aljanna a inan alkiyama shine ka dinga maimaita abin da ladani yake maimaitawa a lokacin kiran sallah. Wata gaba ce mai matuƙar mahimmanci wanda mafiya yawa hatta ɗaliban ilimi muna shigala a kanta, Shine lokacin da ake kiran sallah ka dinga maimaita abin da ladani yake faɗa. Ya zo a hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, annabin Allah yake cewa idza qala al mu'adhdhinu Allahu akbar Allahu akbar, idan ladani ya ce Allahu akbar Allahu akbar, sai kai ma kace Allahu akbar Allahu akbar, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce hayya ala salah, kace la haula wala quwwata illa billah, ya ce hayya ala falah, kace la haula wala quwwata illa billah, ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kace Allahu akbar Allahu akbar, ya ce la ilaha illallah, kace la ilaha illallah, sai ce min qalbihi, ka faɗi wannan daga tsawatan zuciyarka. Annabin Allah ce da khalal jannata, ya shiga aljanna. Duk mai wannan sifar a lokacin da ladan yake kiran sallah kana faɗar abin da yake faɗa, maza ce in aka ƙare da kai to kana cikin wanda za a bai wa cikin aljanna a ranar tashin alƙiyama. Jama'a mun fahimta? Dan Allah muna yin wannan. A lokacin da ma ake kiran sallah wani hankalin yana can wani wuri, wala Allah wani yana TikTok, wala Allah wani faɗa ma yake yi malam arama, ana kiran sallah yana jaraba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Abu na biyar in ji malamai da ke kai mutum zuwa ga aljanna saboda mu dage da nemanta shine karanta ayatul kursi bayan kowace sallar farilla. Ka zamanto in aka yi da sallah to kana dagewa kana yin azkar. Mafa yanzu azkaru ba'da dubra salawat sun gagare mu fa. Kaga an yi da sallah mutane na fita a cikin masallaci kamar kace tutsa su ake yi. Al'umma ba ta da haƙurin jiran sallah da kuma jiran ayi azkar bayan sallah. Yanzu baka dibi in aka ce maka ƙarshen wata an yi virama ko an yi fekil, kaga irin yadda mutane suke dandazo a bakin bankuna da kuma Niger Post. Amma wallahi sallah in dai ba yanzu ba da aka fara azumi, kaga al'umma shi ma fa ba dan Allah ba ne, saboda a dan rage zahi zahi ne fa. Ba fa a zo ba ne da niyyar a zauna a yi nafila ana jiran liman, a'a da niyyar bari mu je mu dan rage zafin kakin a fara sallah ne. Mutum zai bata awa 5, awa 3, wuni gaba ɗaya yana jiran a bashi albashi, amma mutum ya gagara jiran liman na minti 10. Kuma wai a ce aljanna ake buƙata. Kuma duka haka muke fa, ba ɗaliban ilimin ba malaman, haka muke rayuwa. Allah ya rufa mana asiri. To karanta ayatul kursi bayan an ida sallar farilla na daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga aljanna. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa man qara'a ayatul kursi dubura salatil maktub dubura kullu salatil maktuba lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut. Duk wanda ke karanta ayatul kursi tun daga farkonta har ƙarshe bayan kowace sallar farilla, annabin Allah ce ba abin da zai hana masa shiga aljanna sai mutuwa. In ka riƙe karanta ayatul kursi bayan ka da astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jadd, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-na'ma wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Kai subhanallahi 33, Allahu akbar 30, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ka karanta ayatul kursi, ka karanta ikhlas, falaki da nasi. In magariba ce ka karanta su uku uku da subahin. Annabin Allah ce wanda ya riƙe wannan abun yana yi bayan kowace sallar farilla, in ka ga baka shiga aljanna ba to baka mutu ba ne a duniya. Muna wasa da addini, muna fa wasa da aljanna nan fa. Allah ya rufa muna asiri. Abu na shida aran da ke kai mutum zuwa ga aljanna Shi ne mutum ya iya halshensa, ka iya bakinka, ka kiyaye bakinka da farjinka. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa man yadmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna. Annabin Allah ce duk wanda ya tsare min abin da ke tsakanin labbansa guda biyu, me yake nan? Halshe, da kuma abin da ke tsakanin guwawunsa da cibiyarsa, me kenan? Farjinsa. Annabi ce duk wanda ya kare wannan, ni kuma na masa alkawalin cikin aljanna gaban Allah. Duk wanda ya iya bakinsa, duk abin da za ka faɗa ka yi kwantarolinsa kafin ka faɗa. Yanzu fa duniya dukkan a rayuwar duniya fa tana rayuwa ne akan an ce an ci. Malami zai zo a mimbarin juma'a ya faɗi abin da bai da tabbaci, in ka tambaye shi wa ya faɗa, bai da tabbacinsa. Zai zo a mimbarin wa'azi, yana kujerar wa'azi, ya faɗi abin da yake son ransa, in ka tambaye sa bai da dalili. Yasa wallahi al'azim, mutane da dama suna aikin alkhairi ko, amma sai an je gaban Allah sai su tashi haba'an mansura, saboda abin da suke shiga cikin irdin mutane, cin mutuncin mutane. Ka ɗauko firar wannan a ajiye, ka ɗauko firar wannan a ajiye, ka ɗauko firar wannan a ajiye, kafin ka tashi duk abin da ka aiwatar na alkhairi ka ƙare. Firar mutum ba shi ya zama to giba ke, giba ce fa, giba ce. Allah rufa mana asiri. Abu na bakwai shine yaɗa sallama. In ka gamu da mutum, ka san shi ko baka san shi ba, kai masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, da kuma ciyar da abinci, da kuma sada zumunta, da sallar dare. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yawaita sallama, ku yi haɗa sallama tsakaninku. Ka gamu da arama, assalamu alaikum, ya gamu da kai, assalamu alaikum. Ya ce wa at'imu ta'ama, kuma ku dinga ciyar da abinci. Ku dinga mi? Ku dinga ciyar da abinci, musamman a irin wannan lokacin. Wallahi al'azim malam, akwai bayin Allah da abin da za su ci gagara su yake yi. Wani fa abin da zai yi sahur wallahi sai ya yi da gaske. Wani fa abin buɗin baki da gagararsa yake yi. Annabi ce wa at'imu ta'ama, ku dinga ciyar da abinci. Sai ce wasilul arham, ku sada zumuntarku, dangin iyaye, kannan iyaye. Akwai wanda fa malam arama raban shi da ya je ya gaida kanan babansa wallahi tun sallah, balantana wani abu ya shiga tsakaninsa na ihsani. Ka ji fa rashin sada zumunta mu fa. Yanzu fa mutum zai iya ɗaukar sikarin azumi ya kai masarakunansa, amma bai damu da ya kai masikarin kadan babansa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Har malaman fa, ina faɗa har da mu malaman da muke wa'azi, zaka mutum zai kai wa sarakunansa, amma kannan babansa da kuma ya san da wallahi ba su da buƙatar. Wani fa ma sarkinsa ma wallahi ya yi shi ƙarfi a ran ma. Eh, mai halin ne kuma zai ɗauka haka nan ya kai masa. Allah ya rufa muna asiri. Ya ce wasilul arham, ku dinga sada zumunta. Sai ce wasallu wan nasu niyam, ku dinga tashi cikin dare kuna yin sallah lokacin da mutane suke barci. Ya ce tadkhulul jannata bi salamin, kun shiga aljanna da aminci. Ku dinga tashi cikin dare kuna sallah, kun shiga aljanna da aminci. Ashe wannan ɗabi'ar guda huɗu suna kai mutum aljanna. Ɗabi'a ta mi? Ta farko, yin sallama da wanda ka sani da ma wanda ba sani ba. Duk wanda ka gani kai masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ka riƙe wannan ɗabi'ar, to za ka shiga aljanna da ikon Allah. Sabon manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam tafiya suke su dan dawo saboda su yi mutu junan su sallama. Abu na gaba, ciyar da abinci. Abu na uku, sada zumunta. Abu na huɗu, yin sallar dare lokacin da kowa yake barci. Jama'a, abu na takwas cikin abu da ke kai mutum aljanna shine yin sallar nafila, azumin nafila, afwan, yin azumin nafila da kuma raka gawa makabarta da kuma ciyar da miskinai da kuma ziyarar marar lafiya. Mun karanta hadisi a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai a wata rana, a cikin kuwa ya ciyar da, yake cewa waye ya azumin nafila a yau? Abubakar radiyallahu anhu yake cewa ni ya annabin Allah. Annabi ya ce wa ya raka gawa a makabarta? Abubakar ya ce ni ya annabin Allah. Annabi ya ce wa ya ce da miskini a yau? Abubakar Sadiq ya ce ni ya annabin Allah. Annabi ya ce wa ya kai ziyarar marar lafiya, wa ya kai ya je ganin marar lafiya a yau cikin ku? Abubakar Sadiq ya ce ni ya annabin Allah. Sai manzon Allah ce dan annabi Adam ba zai hada wannan abin ga guda huɗu ba, Face ya shiga aljanna a ranar tashin alkiyama. To Allah ce ulaika alladhina taqabbalu anhum ahsana ma amilu, wa'annan su ne muke karɓa ma kyakkyawan abun da suka aiwatar na ayyukan alkhairi, wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma muna yafe musu laifukan da suka aiwatar da bai kai kabira ba. Fi Allah ce kuma fi ashabil janna, muna sanya su a cikin 'yan aljanna. Wa'ada as-sidq alladhi kanu yu'adun, alkawali ne na gaskiya da musu Allah muka yi, kuma musu Allah ba ma saba alkawali. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghithani Allah waylaka amin inna wa'da Allah haqq fayaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Allah ce wallazi qala liwalidayhi, wanda yake da ɗabi'a da sifa ta cewa mahaifansa a lokacin suka kira sa zuwa ga imani. Kasan na daga cikin daurin uba, rolkin da uba ya kamata ya taka shine ya kira ɗansa zuwa ga imani. Ka yi ƙoƙari malam, ɗanka ka jasa zuwa ga aikin alkhairi. Kana zuwa masallaci, to ka daina barin ɗanka a gida kai baka tafiya da shi. Kana sadaka, to ka dinga bai wa ɗanka shi ma ya dinga yin sadaka, yana tasowa da ɗabi'u nagartattu. Kwatanta masa ayyukan alkhairi, wannan in an gamu da shi sallama ake masa, baba ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To Allah ce wallazi qala liwalidai, wanda yake cewa mahaifansa bayan sun kira sa zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yarda da tabbatar da cewa Allah zai tada wanda ya mutu. Yace uffin lakuma, kalmar uffin lakuma kalma ce ta tsawa da kuma nuna faɗin mummunar magana ce, tur da ku. A ta'idani ni an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli, yana cewa da su yanzu ku baba da mamma kuna yin alƙawalin cewa in na mutu za a tayar da ni, bayan kuma wasu al'ummomi sun gabata gabani na kuma ba a tada su ba. Malamai sun ta maganganu akan dalilin sabkar wannan ayar. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala da al-imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce wasu daga cikin malamai suna cewa ta sabka ne akan Abdurrahman dan Abi Bakr radiyallahu anhu wa arda. Sai dai al-imam al-Qurtubi ya ce wannan kaulin da'ifi ne, amma dai ayar tana magana ga mutanen da ba sa biyayya ga iyayensu. Ka san na daga cikin taɓewa ta rayuwa, taɓewa ta rayuwa, mutum ya zamanto baya sulhu ga iyayensa. Malami suka ce ababe guda uku, ababe guda uku na laifi Allah yana wa mutum uquba tun daga nan duniya kafin a je kiyama. Laifi guda uku Allah yana ma mai aiwatar da su azaba tun daga gidan duniya gabanin aje alkiyama. Kafin ya bar duniya wallahi sai ya walakanta. Mutum na farin wanda baya shiri da iyayensa. Ka san fa akwai mutumin da fa iyayensa bai ɗauke su bakin komi ba, har mutum akwai wanda fa sai yayi sati bai ga iyayensa kuma wallahi bai damu ba. Wani fa sai yayi sati bai kira babansa ba bai damu ba. Wani fa suna gari guda ya kasa kai musu ziyara. Wani kuma ba alaƙa mai kyau tsakaninsa da iyayensa. Daga cikin rukunan lalacewa ta rayuwa shine mutum ya zamanto baya ga maciji da iyayensa. Idan kaga mutum yana rikici da iya, suna isa insa da mahaifansa, wallahi ya ɗauko hanyar lalacewa, ya tarbo ma kansa rikicin da wallahi baya iya tare sa, ya janyo wa kansa bila'in da bai iya tare sa a rayuwa.
Shi ya sanya suka ce kada ka yarda ka dinga abota da mutumin da bai shiri da iyayensa. In ka gano abokinka bai daidai da iyayensa, to mala an shiga uku, saboda addu'ar iyaye akan ɗansu karɓaɓɓiya ce. Ba gashi ba hadisin Juraij, sallah fa yake yi malam, sallah yake yi, bautar Allah, abinda ake neman aljanna da shi yake yi. Sai mahaifiyarsa ta zo tana kiransa ce ya Juraiju, sai ce Allahumma ummi wa salati, Allah ga mamana kuma ga sallata, na ci gaba da sallan kuma na karɓa mata. Sai ga ai ibada as-sila bainahu wa bainallahi afdal, ya ci gaba da sada alaka tsakaninsa da Allah ya fi karɓan da zai wa mahaifiyarsa. Sai ya ci gaba da sallarsa. Kwana biyu ta zo ta tar da shi tana yana sallan haka, ta kira sa, ya ce Allahumma ummi wa salati. Sai ya ƙara ci gaba da sallarsa. Ran uku ta zo ta ce ya Allah, da ta kira sa bai karɓa ba, ta ce ya Allah kada ka karɓi rayuwarsa sai ka haɗa sa da sharrin karuwa. Sai wata karuwa cikin gari ta zo ta lallaɓe sa, yana sallarsa, sai ta je wajen wani da yake kusa gare sa yana kiyo, sai ya abuka mata, sai ta ɗauki ciki. Tana haihuwa sai ta yi shela cikin gari cewa ai ɗan nan da ta haifa, wancan bawan Allahn da kuke gani mutumin kirki ya koma gari gefen gari yana bautar Allah, shi mata ciki kuma ɗan nasa ne. Malam sai ga askara, ka san aka ce wannan fa'aran ne ko ustazu ko malam, in kadara ta fawo aka to kowa har Libi sai an ji labari. Wanda ke Libi zai baka labari, ai wannan mahalla wani yayi kaza, haka ne ko baka ba ne? Wallahi alazim, wanda ke wata uwa duniya zai baka labarin kai baka ma san da abun ba, saboda bi shi dan dai ya ce da Allah ne. Allah ya rufa muna asiri, Allah ya kare mu mutuncin mu da imanin mu. Kawai sai aka je aka kamo, aka rosa inda yake ibadar, aka jibga masa kashi. Suke tambaye su, ana duka sace wai mi jama'a minai? Suka ce a baka ma san abin da muka yi ba, mutumin banza aka zazzage shi. Yace shi bai san abin da ya ba. Aka ce waccan matar ta ce ka mata ciki kuma ga ɗan ka haifa. Yace ni da kaina. Aka ce ƙwarai da gaske. Yace a zo da yaron. Aka zo gidan sarki, ga yaron, ga al'umman, kuma ga mutanen, ga matar. Ya ce a bayan da dama ya yi sallah raka'a guda biyu, ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya yi da sallah sai ya totsa cikin yaron da yatsinsa, ya ce ya kai yaro, man abuka, waye babanka? Sai Allah ya buɗe halshen yaron, sai yaron ya ce babana wane mai kiyon dabbobi a guri kaza. Sai aka ce a ashe waliyin Allah ne ma. Suka ce a bari mu je mu a sai yanzu aka fara ba da haƙuri, bari mu je mu gyara gidanka mu kaza. Ce a'a, amira masa yadda yake. Ashe kaga rishin dacewa, rishin mu'amala mai kyau da iyayenka malam yana daga cikin abun da ke jayo haɗari a rayuwa. Malam ko tafiya iyayen suka ce kace za ka yi tafiya, suka ce wani kakka tafi, malam bari wallahi bari tafiyar nan. Tafiya suka ce kace za ka yi, suka ce wani haƙura haƙura da ita wallahi in kana suka gama da duniya lahiya. Ya ce mutum na biyu wanda Allah yake ma uquwa tun kafin ya mutu shine wanda yake cin haram, yake cin zalin mutane. Duk mai cin zalin al'umma, mai kuntatawa bayin Allah, suka yi masa Allah ya isa, wallahi al'azim malam ba zai sha ba. Kafin ya mutu sai Allah ya nuna masa. Kai ɗauki tarihin tawa shekara 10 da suka wuce, wanda ya san garin nan ya baka labari, an yi lokacin da 'yan kabu-kabun garin nan sun sha da kyar saboda wasu azzaluman polisai. Haka ne ko ba haka ba ne? An wahala, ba damar ka yi fakin mashin za a kama ka. Rashin dalilin fermi a garin nan har gidan kusa an kai wasu mutane 'yan kabu-kabu. Amma ka je ka binciki tarihin wa'annan sozawan polisan da suka yi wannan aika-aikan, ka ta haɗa mutum da Allah ya ce maka ba aikin Allah yake ba, malam wallahi al'azim wasu kafin su mutu duniya Allah ya walakantar da su. Ba fa yadda za a yi ka zalunci ɗan annabi Adam, malam Allah ya barka. Ba fa yadda za a yi ka zalunci. Yanzu ka dibi irin yadda ake zaluntar bayin Allah, a ci kuɗinka kuma babu resi, ba wata takarda a gwamnatance, ba wata takarda da aka baka kuma an karɓa, kuma wai gani suke wai hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, gani suke wai aikin alkhairi suke yi.
Shi yasa ka tausaya ma duk wanda kaga yana cin zalu, duk mai cin haramun, tausaya musu tun kafin ya mutu, sai Allah ya walakantar da su. Wasu nan fa garin Allah ya nuna sun kaskanta, sun walakanta. Allah ya nuna su ba kowa ba ne, dan ba kowa ba ne. Ai malam, ƙaramin mutum zaka hada da Allah ya ce maka shi ba aikin Allah yake ba. Mutum mai imani in aka ce masa Allah, wallahi dinawa yake yi. Shi yasa na taɓa ba da shawara wa gwamnati cewa dan Allah, dan girman Allah, jami'an tsaronmu a inda ake formation a sa musu karatun addini. Don wallahi mafiya yawan daƙiƙai ne, jahilai ne, ba fa abin da su sani bancin yaudara da ha'inci. Kuma ai ita kanta gwamnati ana abinkin ai na faɗa na ce da yanzu duwan ƙasar nan fa, da abin da ake jerenciyan a ƙasar nan da a asusun gwamnati ake sanya sa, wallahi gwamnatin ƙasar nan ba ƙaramin attajira ba ce. Amma ka diba da za a analysis fa aka yi, an gano kuɗin da duwan suke bebaya hawa da su ta bayan hanya, ta bayan fage. Mara in aka raba cikin abin da ake sa ma gwamnati cikin kashi 10, ba a samu gwamnati kashi 5 cikinsu, ba a sawa. Allah ya rufa mana asiri. Ya ake ƙarshen al'amarin, ina ake kai su? Kafin a rasu malam, sai Allah ya jarrabe su da rashin lafiyar da bai da magani. Sai kaga an tafi Cizi an dawo, an je Faransa an dawo, an je ina ne an dawo. Kakin a jima abin da aka tara gaba ɗaya ya roshi. Ba a taɓa zalunci a kai labari ba a duniya. Abu na uku da in mutum yana sa tun kafin ya mutu Allah yake masa uquba, shi ne mutum ya yanke zumunta, ya ce tsakanina da wani ba har abada, ba ni ba shi. Wannan musiba ce, Allah ya kare mu. To Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakum ata'idanini an ukhraja, yanzu kuna yi min alƙawalin cewa wai za a tayar da ni bayan na mutu. Wa qad khalat alqurun min qabli, alhali kuma kabanina an yi wasu al'ummomi da sun gabata kuma sun mutu, kun banga Allah ya tada su ba. Ma'ana yana inkarin cewa fa in aka mutu za a tashi. In aka mutu za a tashi. Wallahi duk galarka, duk zamanka wace ce, in ka mutu wallahi ka tahi ne, baka ko za ka yi to solda gaban Allah, horon hula kake, ba ruwan Allah da tarin galolinka. Malam, in ka kai Idris Debi galoli, ko ka san Afirka sha cikin mutanen da suke da galoli, in ka kai Idris Debi galoli, in ka mutu wallahi solda kake wajen Allah, ba ruwan Allah da galolinka. Iya abin da ka aiwatar, iya abin da Allah zai baka kenan. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Wani fa ka tare shi da ɗan abin da zai kai ma iyalin shi ne fa duk ya tattara ya baka. Kai yanzu ina amfanin baɗi ba rai, irin mashinkin nan da aka tattara ka gidan duwan, wani mashinkin da kana ganin sa doce jika 30 ba, kuma an ce sai ka auna sa. Allah ya rufa muna asiri, Allah ya rufa muna asiri. Wa qad khalat al qurun min qabli, alhali kuma an yi wasu al'ummomi sun gabata kuma ba su taso ba. Sai Allah ce wa huma yastaghithani Allah. A wannan lokacin kuma iyayensu suna roƙa masa Allah, yastaghithani Allah ay yas'alana Allah subhanahu, yas'alana Allah hidayatahu, suna roƙon Allah ya shiryar da shi. Ka san duk yadda ɗa ya lalace to ubansa ba zai iya rabuwa da shi ko mahaifiya ba, musamman ma uwa. Duk yadda mutum ya kai ya kawo, wallahi uwayensa abun a ɗa suke kallonsa, a ɗa suke kallonsa. To suna yi masa addu'a. Shi yasa daga cikin abin da ya kamata iyaye su dinga ma iyansu addu'a shine su roki Allah ya shiryar da su. Wannan abin fa mutanen yanzu ba ma yi. Sai kaga yara kangara ta musu yawa, yaro ɗan ƙarami kaga kakkarta mai yawa saboda rashin addu'a. Magabata kafin su yi aure suke roƙon Allah ya ba su iya na gari, kuma sun kiyaye ƙa'idar zamantakewar rayuwar aure da kwanciyar auren, duk sun kiyaye. Amma fa mu ba haka muke rayuwa ba. Allah ya shirye mu da yaranmu. Daga cikin sifar bayin Allah na gari suna cewa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ka dinga roƙon Allah ya shiryar maka da 'ya'yanka. Kar ka yi wasa da roƙon Allah ya datar da 'ya'yanka zuwa ga tawfiki, kuma mu ɗora su akan tafarki na alkhairi. Yanzu ka dibi Kirista, kun taba ganin Kirista sun tafi coci babu ɗiyansu tare da su? Ba sa yarda, da su suke tafiya. Kuma ma in suka tafi da sun, za a ɗan ba yaron wani abu in ya je cikin abin da ake tarbatawa ya dinga bayarwa. Kafin ya girma ya taso da idushin cewa in aka je coci ana ba da wani abu. To amma mu fa Ƙoƙarin ma muke na mutum mu an shi, Allah ya rufa muna asiri. Sai suka ce wailaka amin, cetonka, yi imani, gaskata, gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, gaskata cewa za a tashi alkiyama, ba shakka za a yi tashin alkiyama, ya haƙuri tare da wannan abun. Inna wa'adallahi haqq, alkawalin Allah gaskiya ne. Jama'a, alkawalin Allah da cewa Allah zai tada matattu wallahi gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqq. Allah ce wadaraba lana mathlan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Dan annabi Adam ya manta yadda Allah ya halice sa, har yana buga misali wa Allah, yana cewa wai ya za a yi, wa zai tada kasusuwa bayan sun narke? Allah ce kul, ka ce da su yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda kirkira halittar farkon al'amarin shi Allah shi zai maido da ita. Allah ya ce wa kafire, ka tambaye su manzon Allah, wai a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha? Wai da mutum da sama, Allah ya ce wanne wai halitta? Da kai da sama, Allah ce kalli sama ka gani, da kai da ita sama wanne ne fi wahala ma? To Allah ya halitta sama balta dan annabi Adam. To Allah ce inna wa'adallahi haqq, alkawalin Allah gaskiya ne, cewa Allah zai tayar da mutane daga cikin kaburruka a lokacin da Allah ya kaddara za a yi. Ko malam fa abin da ya kamata kowannen mu yi masa isti'idadi shine kwanciyar kabari. Yanzu ka tsaya ka lissafa a duniya yau shekarar ka nawa kai da kake zaune kake sauraron karatu. Akwai wanda farar da ka zaka duniyar farar nan aka sashi cikin kabari. Haka ne? Radda ka zo duniya ran nan aka sashi cikin kabarin, kuma fa har yanzu yana cikin kabarin. Akwai wanda fa yanzu kalla Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu shekara sana a cikin kabari, Umar dan Khattab, Uthman dan Affan, kalli su annabin Allah, annabin Musa, annabi Isa. To kai tambayi kanka shekara nawa zaka yi cikin kabarin? Na'am, shekara nawa zaka yi cikin kabarin? A idan ne jidalin malam yake zaman kabarin kwanciya. Shi yasa wallahi alazim kuna ganin mu ko jama'a muna fuskantar wasu kwanaki guda 10 nan gaba. Kada ka yi wasa ka yi ka ce wai barci kwana, malam akwai kwanciya doguwa tare da kai. Iya ban san shekara da zama cikin kabari, Allahu a'lam. Aramuwa bai sani ba. E ba wata aya da aka yi ma'arama wahayin cewa ga shekarunsa a kabari. Ka tabbat dai ka kwanta a kabarin, to yi ƙoƙari ka shirya wa wannan kwanciyar. E yi ƙoƙari shirya mata. Shi ya sanya sahabban Annabi Muhammad, annabin Allah yake ce musu law ta'lamuna ma a'lam labakaitum kathira wala dhahiktum qalila. Da kun san abun da ni manzon Allah na sani, to da kun takaita kuka, da kun takaita dariya, kun yi kuka mai yawa. Kai wannan lissafin shekarun ka nawa kai a ce mutum ba ma azaba, ba a mutum komai cikin kabari, iya a kwantar da kai. Mun dai da muke sanya mutane cikin kabari ko, to iya a kaka kai ma cikin wannan ramin a ajiye ka, a sa kankatse a jera maka, a ka wata laka mai ɗanyi. Ka mutanen mu babu tausayi kuma wallahi. A kawo wata laka mai ɗanyi a jibga maka, kuma a kawo wata lakan busasshen kuma a ɗora maka, har da wani ke cewa a cewa ai ƙasar kabari ba a raga ta, ko in ji wa ya faɗa haka, duk a lauda maka kai kaɗai. Shi ba kabari ko baka mutu ba aka sanya ka, wallahi sai ka wuce. Haka ne? To kaddara shekara nawa za ka yi cikin kabari kana kwanci. Kuma lokacin da kake can kwanci fa, lokacin fa ake sabon ababe na rayuwa. Duk abin da kake tunani kake ya shagaltar da kai game da Allah, to sabon sai ya fito. Yanzu ba da za ka fitar da wallahi al'azim, wallahi al'azim malam, da za ka fitar da wanda shekara 30 a kabari ka nuna masa ta cewa shi wallahi ba tawo bace. Wanda ya mutu shekara 30, kai shekara 10 baya mutum ya mutu ka fitar da shi yanzu, ya zaka ga da tawa take a yanzu, malam wallahi cewa shi ba tawo bace. Da za ka taddo sahabban Annabi Muhammad ka nuna musu garin Madina a yanzu, sai ta maka wani ɓangare ne cikin aljanna. Sadalatu suka rayu ba haka take ba. Ana kuma kwancen fa, to ka ko ba azaba malam, ba komi, a ce kawai zaka kwanta ne iya adadin shekara, wani ko shekara 1000 za shi, wani shekara 2000 zai yi. Yau za a tashi kiyamar? Allah da ya ɓoye ilimin ba wanda ya sani.
Hatta annabin Allah bai sani ba. Mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. To kaddara yanzu kakin a tashi kiyamar, kai ka tambaye kanka shekara za ka cikin kabari. To ka shirya mu kwanciyar? Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka samu wanye lahiya. To Allah zai taye da bayinsa, Allah zai tada mutane, kuma Allah zai tsayar da su don hisabi, kuma za a saka ma kowa bisa abin da ya aiwatar. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Sakamakon da ya dace da kowa Allah zai masa. Sai Allah ya ce aya ta gaba, fa yaqulu, sai ya ce shi wannan kafirin, ma hadha illa asatirul awwalin. Yana baiwa wa mahaifansa amsar zancen, ya ce ai wannan tatsuniya ce ta mutanen farko, ai wannan tatsuniya ce, an jima ana kura da Malam Muhammad, har yanzu kuma ba wanda ya gansu. Abu ne wanda bai tabbatuwa, tun shekara nawa ake cewa za a tashi, za a tashi, kuma har yanzu ba a tashi ba. Ce maka waye je ya gano, waye je kiyamar ya gano? A ba wanda ya je gano, amma malam za a je kiyamar, wallahi sai mutum ya ci. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ya ce ula'ika alladhina haqqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins innahum kanu khasirin. Ula'ika, masu irin waccan sifar da aka ambata ta inkarin za a tashi gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah zai mutane hisabi, akwai aljanna akwai wuta. Allah ce alladhina haqqa alaihimul qawl, su ne wanda zancen Ubangiji ya tabbata a kansu cewa fa mutanen banza ne fa. Tintini Allah ya rubuta a lauhil mahfuz cewa mutanen banza ne, ba za su yi imani ba. Allah ce haqqa alaihimul qawl fi umamin qad khalat min qablihim, a cikin al'ummar ta gabace su tuni Allah ya rubuta cewa wa'annan fa ba za su yi imani ba, shaƙiye ne, za su mutu akan wannan, sannan kuma za su ga cikin wuta tare da al'umma ta gabace su, minal jinni wal ins, daga cikin tawagar mutane da kuma aljannu. Ashe mutane aljannu za su shiga wuta malam, ba shakka aljannu da kan aka halitta da wutan ma Allah zai musu azaba da wuta. Allah ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-insi wal jinn. Haƙiƙa musu Allah mun shirya mun tanada wa jahannama mafiya yawan mutane da aljannu. Mutane da aljannu Allah zai kai wuta, Allah ya kare mu. Allah ce lahum qulubun la ya'qiluna biha, suna da hankali zukata amma ba sa hankaltuwa da su. La yafqahuna biha, ba sa fahimta, ga su da zuciyar amma ba ta aiki, ba ta hararo gaskiya, ba ta tuna girman Allah ta zubda hawaye. Sannan kuma ga idanun ba sa ganin gaskiya, ga ji ba sa jin gaskiya da shi. Allah ce kai ulaika kal an'am bal hum adall, ka ce dabbobi na ce kai gwara dabba ma da su. Allah ya kare mu. A ina fa alkiyama ne fa Allah zai ce wa jahannama halim tala'ati, jahannama kincika. Allah zai tambaye jahannama halim tala'ati, ce yawma naqulu li jahannam halim tala'at, halim tala'ati wa taqulu hal min mazid. Ce mu Allah in akwai ƙari, in akwai shaƙiye mutanen banza in duniya, Allah ya ce mu Allah akwai wuri a ta turo su. Haka Allah zai ta tura mutane cikin jahannama da duwatsu da mutane da aljanu. Yana tambayar ta halim tala'at, tana cewa hal min mazid. Sai Allah ya sanya cinan sana kudura a cikin ta ce hai Allah kan zuban buƙatar komai. Allah ya kare mu. Allah ta innahum kanu khasirin, wa inna mutanen mai hasararru ne, sun yi asara. A ce mutum ya je gaban Allah a wayi gari ba aljanna ba ne za shi wata, wallahi yayi asara. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wali kullin darajatun mimma amilu, kowanne cikin tawaga guda biyu, Tawagar mutanen kirki, Allah ka sa muna cikin su, da tawagar mutanen banza, Allah ya kare mu. Allah ce darajatun mimma amilu, suna da matakan ne matsayi game da abu suka aiwatar. Aikin mutum iya matsayinsa, iya kuɗinka, iya shagalinka, barikinka, aljihunka, iya abin da ka aiwatar a nan duniya, to iya matsayin da Allah zai kai ka a cikinsa a aljanna. Iya iskancin mutum a duniya, iya gidan da Allah zai bashi na wuta. Shine Allah ce wali kullin darajatun mimma amilu, kowanne daga cikin mutanen kirki da mutanen banza yana da gwargwadon abin da ya aiwatar na aiki. Sai Allah ce wali yuwaffiyahum a'malahum, kuma Allah zai cika musu ayyukansu da suka aiwatar a ranar tashi alkiyama. Allah zai cika musu ayyukansu, ba'ana Allah zai musu hisabi ya cika mu kowanne aikin abin da ya aiwatar. Allah ce wahum la yuzlamun, su ɗiyan annabi Adam Allah ba zai zalunce su ba. Allah baya zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Ubangi subhanahu wataala baya zaluntar bayinsa, Allah ya kare mu. Ashe jama'a, abin da mutum ya aiwatar a gidan duniya to shi zai tarar gobe alkiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk abin da ka aiwatar na alkhairi to zaka gansa gaban Allah subhanahu wataala, kuma duk abin da mutum ya aiwatar na sharri gaban Allah sai ya gansa. Allah ka sanya mu ga alkhairi ranar tashin alkiyama. Allah ka taimake mu da hisabi mai sauƙi a wajenka. Allah ka sanya muna cikin bayunka nagartattu. Allah ka sanya muna cikin bayunka da aka intar a cikin wannan wata. Ya Allah, idan babu sunan mu ma Allah a rubuta. Allah in muna cikin, Allah a ɗaga mu mu sama. Allah ka sanya mu wanye lafiya. Allah ka gafarta mu na kurakuran mu. Allah ka sanya mu cika da imani a wannan rayuwa. Allah ka taimake mu da makwataka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.